صل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1420 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 12 ne ko 13? 12 ga watan 12, shekara ta 1999. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 28, haka ne ko? Qala zalika baini wa bainak, ayyama al-ajalaini qadaytu fala udwana alai, wallahu ala ma naqulu wakil. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 29 duk a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Qasas. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
Falamma qada Musa al-ajala, yayin da Annabi Musa alaihi salam ya kammala adadin wannan ajali da ya ɗiban makansa ko aka ɗiba masa, bisa ga cewa zai aikin shekaru 8 ko 10 na laibaranci don ya zanto shine sadaki na matar da za a aura masa, to ya riga ya kammala, kaga ta zama matar sa kenan. Wa sara bi ahlihi, sai ya tafi da iyalinsa, ya bar birnin Madina kuma zai koma gida, zai koma Misra. Yana cikin tafiya akan hanya, anasa min janibi turi naran, sai ya hararo hasken wuta daga nesa, min janibi turi, a gefen dutsen na Turi Sinin. Qala li ahlihi, sai ya ce da matarsa, umkusu, ku zauna a nan ko ki zauna a nan, inni anastu naran, na hararo wuta daga nesa ko haske daga nesa, zan tafi, la'alli atikum minha bi khabarin, mai yiwa in zo muku da wani labari na ina hanyar da za mu bi wadda za ta kai mu Misra, domin ya faɗi haka ne bayan sun samu kansu cikin ɗimuwa. Aw jazwatin minan nar, ko in zo miki da wani dofa ne na wuta. Jazwa, idan ka sa wuta jikin itace ka kunno tana ci, ita ce jazwa. Waɗansu na fassara ta da Shihab, waɗansu ce shu'la, a Hausa kuma su ce yula ko su ce dofa ne na wuta. Aw jazwatin minan nar, ko wani tofa ne na wuta in kawo muku, la'allakum tastalun, mai yiwa ku samu dan abin da za ku dumama jikinku da shi. Yake faɗa wa matarsa don nuna jin kai da tausaya mata cewa ki jira, bari in tafi ni kadai in je, kila in a wurin wutar akwai mutum in tambaye shi hanya, in ma ba mutum sai in dan tofan wuta in zo in kunna miki dan ki dan ji sanyi, sai ki dan ji dumi dumi dan akwai zafi, akwai sanyi kai. To daga nan fa.
فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين.
Falamma ataha, yayin da ya je mata inda wutan nan take kenan, nudiya, sai aka kira shi, min shafi'il wadil aymani, daga gefen dutsen na dama, fil buqatil mubaraka, a wannan wuri mai albarka, min shajar, daga cikin wata bishiya ko wata itaciya da ke wurin, sai ya ji an kira shi, an ya Musa. Wannan shine fassara na nida'in, kiran da aka yi masa. Aka ce da shi, ya kai Musa, inni ana Allahu rabbul alamin, lalle ni ne Allah nake magana da kai, ubangijin halittu. Wa an alqi asak, Sandan nan da ke hannunka jefar da ita. Sai ya ɗauka ya jefar da ita. Falamma ra'aha tahtazzu, yayin da ya ga wannan sanda tana motsi da kanta, wanda wannan wani abu ne da ya saba al'ada a ce sanda ta yi motsi, ka annaha jannun, kai ka ce wani dan ƙaramin maciji ne mai saurin juya jikinsa. Walla mudbiran, sai juya baya yana mai tafiya a guje, walam yu'aqqib, ko waiwaye bai yi ba. Sai Allah sake cewa da shi, ya Musa, ya kai Annabi Musa, aqbil, fuskanto, dawo, wala takhaf, kar ka tsorata, innaka min al-aminin, lalle kai kana cikin amintattu waɗanda Allah ya amintar da su. Kamar can yadda yake la takhaf inni la yakhafu ladayya al-mursalun, kar ka tsorata dan manzanni ba su da firgici a wurin ubangijinsu, tunda su zababbu ne a wurin Allah ta'ala. To daga nan sai
اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Allah ta da shi usluk yadaka fi jaybika, sanya hannunka a cikin wuyan rigarka, takhruju bayda'a min ghairi su, za ga hannun ya fito fari kal, min ghairi su'in, amma farin ba na cutaswa ba. Sannan kuma wadmum ilayka janahaka min ar-rahab, sannan kuma ɗauki hannunka ka sanya shi a jikin haƙarƙarinka min ar-rahab, idan ka samu tsorata ko ka samu firgici. To waɗansu malamai suka ce me ake nufi da wannan zance? Wato ma'anarsa shine idan saboda wannan tsoron da ka ji lokacin da ka jefar da sanda, sandarka ta zama macijiya, ɗauki hannunka ka ɗora akan haƙarƙarinka daidai inda zuciyarka take, za ka ji wannan tsoron ka daina jinsa. Waɗansu kuma suka ce a'a, wannan ya shafi kowane lokaci, kamar Ubangiji ta'ala ya ba shi wani abu ne, wani magani ko dafa'i, duk abin da ya razanar da kai, sawa'un Fir'auna ne, wani dagutu cikin manyan dagutan duniya ya razanar da kai, ɗauki hannunka ka ɗora akan daidai zuciyarka, ka daina jin wannan tsoron. Ibn Kasir ya ce kai ma in kana jin tsoron wani yau, ko kana jin tsoron waɗansu, ko tsoron kaidin wani, da wannan ne ya ɗauki hannunka ka ɗora, ya ce kai ma za ka daina jin tsoro insha Allah. Haka Ibn Kasir ya ce insha Allah, ko dai tsoron ya ko gaba ɗaya, ko kuma wani adadi na tsoron nan zai ragu. Wadmum ilayka janahaka min ar-rahab fadhalika burhanani min rabbika. Waɗannan hujjoji ne guda biyu, dalilai kwarara da ke nuna kai manzo ne abin aikowa daga wurin Allah. Ila fir'auna, zuwa ga Fir'auna, wa mala'ihi, da mutanansa, innahum kanu qauman fasiqin, lalle shi Fir'auna ɗin nan da mutanansa sun kasance mutane fasikai, bi ma'ana al-kharijina an ta'ati Allah ta'ala, waɗanda suka yi ma Allah tawaye, ba sa yi masa da'a. Sai ce
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي رد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون.
Qala, sai Annabi Musa alaihi salam ya ce rabbi, ya Ubangiji, inni qataltu minhu nafsan, ni fa na kashe rai a cikin mutanen Misr ɗin nan, fa akhafu an yaqtulun, ina jin tsoron komawa cikin su, dan ina jin tsoron su kashe. Wato yana tana abin da yayi na wannan kisan kai, kamar yadda muka karanta a jiya. Ubangiji ya karfafar da shi cewa ka tafi babu komai, sai kuma ya sake gabatar da wani hanzari, ya ce wa akhi Harunu, ga kuma dan uwana Harun, huwa afsahu minni lisanan, shi ya fi ni fasahar harshe da iya zance, fa arsilhu ma'i, turo shi tare da ni shi ma a matsayin wani annabi, rid'an, dan ya zanto mataimaki, shine rid'an bi ma'ana aunan ko waziran ko mu'inan, daidai da fassaran faɗin sa waja'alli waziran min ahli Haruna akhi usdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Yace turo shi dan ya zama mataimaki, yusaddiquni, da zai riƙa gaskata ni, in na ce kaza, na ce kaza, na ce kaza, su ce gaskiya ne, abin nan da ya faɗa ɗin nan gaskiya ne, wato sai in samu ƙwarin gwiwa. Amma ba haka ba, in faɗa duk kowa ya kare ta da ba mai gaskatawa, ai ba ƙwarin gwiwa ke.
Akhafu an yukadzibun. Lalle ni ina jin tsoron mutane na za su karyata ni in har na je ni kaɗai ba tare da wata hujja ba, ba tare da wani dalili ko kuma wani manzo da zai ƙara taimako na ba. Shi da aka ce duk cikin yan uwa ba wanda ya taɓa yawa dan uwansa baiwa irin baiwar da Annabi Musa yawa dan uwansa Harun. Yo waye ya taɓa roƙon a mayar da dan uwansa annabi aka mayar da shi duk a duniya? Babu. Da haka shi yake da ta cewa akan dan uwansa Harun, ya roƙi Ubangiji ya mai shi annabi kuma Allah ya mayar da shi. Dan ga abin da yake da ya amsa addu'arsa.
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Qala, sai Ubangiji ya ce sanashuddu adudaka, za mu karfafi dantsanka. Adud shine wannan gabar dantse kenan. To a larabci da an ce a karfafi dantsanka, ma'ana za a taimake ka, za a baka agaji, shine ma'anar zancen. Sanashuddu adudaka bi akhika, za mu karfafe ka ta hanyar turo dan uwanka din Harun. Wa naj'alu lakuma sultanan, za mu ba ku wani kwakwaran dalili ko hujja ko mu'jiza. Fala yasiluna ilaykuma, ba za su taɓa samun ikon saduwa zuwa gare ku ba wai su cutar da ku. Bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun, a sanadiyar ayoyin mu ko da wanda suka bi ku, ko ne masu cin nasara, ko ne masu galaba, ko ne masu rinjaye, inji Allah subhanahu wataala. A can cikin sura ta ya ce qala qad utita su'laka ya Musa, abin da ka roƙa an baka ya kai Annabi Musa. Ba ka roƙi Annabi Haruna ya zo manzo ba, an baka. Ka roƙi a sauƙaƙa ma al'amarinka, an baka. A yalwata ma kirjinka, an yi baka. Duk abin da ya roƙa waɗannan ababen an ce an bashi. Uti ta su'ulaka ya Musa. Ka duba ga manzanci, ga kuma duk abin da ya roƙa an bashi, ga kuma Allah ya yi magana da shi kai tsaye, shi da shi, ba tare da an kawo wasuɗa na mala'ika ba. Ai wannan ba ƙaramin girma ba ne ba. Sai yasa Allah ce tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Wato sashin manzanni an fifita sashi kan sashi. Cikin su akwai wanda Allah ya zance da shi kai tsaye, akwai wanda bai samu dama a yi zance da shi kai tsaye ba, sai dai a turo mala'ika ya ce masa kaza. To kaga nan Musa kenan, da haka ake sa shi cikin ulul azmi minar rusuli, wato su ne annabawan nan guda huɗu waɗanda suka tsara sauran falala: Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, sai Annabi Isa. Shugaban su gaba ɗaya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda aka hada su cikin faɗin Allah ta'ala wa iz akhadna minan nabiyyin mithaqahum. Kaji fa, annabiyuna ba sun shiga ciki ba. Ka tuna lokacin da muka riki alkawalin annabawa, kowa ya shiga ciki, amma sai aka ware masu matsayin: wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Sai da kai da kuma Annabi Ibrahim da kaza da kaza da kaza da kuma min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam, aka ambata su a nan gurin, kamar yadda aka ambata su cikin shar'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. Duk nan gurin wato su ne manya cikin manzanni wanda suka tsara kowa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine shugaban su. Daga nan sai Annabi Ibrahim ko Nuhu, kamar yadda aka yi saɓani. Daga nan kuma sai Annabi Musa, daga nan sai Annabi Isa, daga nan sai sauran manzanni waɗanda ba sa cikin wannan kuma. Zara ta kenan daga cikin zababban Allah. Wannan shine koyarwar addinin musulunci, shine koyarwar Ahlus sunna wal jama'a. Amma a wurin waɗansu yan bid'a fa, waliyi ya fi annabi daraja. Wali don suna cewa muqamun nabiyyin fil barzakhi fuwaiqar rasuli wa dunal wali. Maqamun nabiyyin fil barzakhi, wai matsayin da annabawa suke da shi a barzahu, fuwaiqar rasuli, sun ɗan yi saman manzanni kaɗan, amma kuma dunal wali, suna kasa da waliyai. Kenan a jerin yaya abin yake kenan? Fuwaikar rasuli wa dunal wali, wato manzanni na kasa, sannan sai annabawa, sannan sai waliyai, auliya suna can sama. To shi yasa kake ganin suna bai ma waliyai matsayi sosai da sosai, har su ɗaukaka su sama da yadda Ubangiji ta Allah ce. To kaga asalin koyarwar musulunci kuwa ita ko ba ta rushe waliyai. Akwai waliyai, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimati Allah dhalika huwa al-fawz al-azim. Waliyai akwai su, amma dole kowane waliyi yana kasa da annabi, kuma wali zai zama wali ne in ya Zaran ya zama to mai saba ma annabi, to bai zama wali ba kenan. Ku ɗauki wannan shine tambarin da kowane wali zai samu don ya samu kima da daraja da falala da karama. Wannan walin ya zanto yana bin annabi sau da kafa. Amma da zaran an ce ga wuridin annabi daban, kuma ga na wali daban, ga zikirin annabi daban, ga kuma zikirin wali daban, ga salatin annabi da annabi ya kawo, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa zuwa ƙarshe daban, ga kuma salatin kuma wani wali shi kuma daban. Ya za a kenan? Dan girman Allah, wanne ya kamata mu ɗauka? Mu dai kamar da tare da na annabi, ko shakka babu, saboda annabawa su ne Ubangiji ta Allah ya turo don su zama wasuta, tsani tsakaninsu da mutane, tsakanin Allah da mutane. Ba ba iya gane me Allah yake so, menene baya so, sai ta hanyar annabawa. In ba ta hanyar su ba, kowace ƙofa a toshe take. To sai Allah ce:
فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون.
Falamma ja'ahum Musa bi ayatina, yayin da Annabi Musa alaihi salam ya zo musu da ayoyinmu, bayyinatin, waɗanda suke bayyanannu a fili a sarari, qalu, sai suka ce, ba haza illa sihrun mubin, abin nan da ka zo da shi ba komai ba ne ba face sihirun muftara, wato sihiri wanda aka kaga. Cewa a jefar da sanda ta zama macijiya, wannan ba gaske ba ne, tsafi ne. Cewa a sa hannu a hamata ya zo na kyalli, wannan ba gaske ba ne ba, duk tsafi ne. Cewa ka roki Allah Ubangiji ya jarrabe mu ruwan shan mu ya zama jini, wannan ba gaske ba ne ba, sihirun muftara, tsafi ne abin kagarwa, haka suka ce. Wa ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin, da dai ba mu taɓa jin labarin haka ba a cikin iyayenmu da suka gabata na farko. Labarin kakanni da kakanni ba taɓa samun wannan ba, don haka abin nan da ka zo da shi sabon al'amari ne. Wa qala Musa, sai Annabi Musa alaihi salam ya faɗa, a wata kira'a wa qala, a wata kira'a qala Musa ba tare da wawun ba, duk dai ma'anar ɗaya ce. Annabi Musa sai ya ce, rabbi a'lamu biman ja'a bil huda min indihi, Ubangiji na shine mafi sanin wane ne ya zo da shari'a daga wajensa, wa man takunu lahu aqibatu dar, kuma Ubangiji na shine mafi sanin wane ne wanda yake da kyakkyawan ƙarshe a wurin Allah din, kyakkyawan gida abin yabo a gobe kiyama. Innahu la yuflihu zalimun, lalle yadda al'amari yake, azzalimai kan ba za su taɓa rabota ba. Kaga a nan gurin magana ce ta adalci tsakanin shi da su. Yace idan kuna ganin abin da zo da shi kirkire ne, to Allah dai shi ya san waye ya zo da shari'a. Idan kuna ganin abin da zo da shi, wato tunda tsafi ne kenan akwai mummunan makoma, Allah shi ya fi sanin waye zai dace da kyakkyawan makoma. Sannan kuma dai ai azzalumai dai ba za su ci nasara ba wajen Allah, in na yi zalunci ba zan kuɓuta ba. Kaga duk nan gurin wato sassauta zance da abokin husuma ne. In ba haka ba, ai yana da tabbaci akan shirya yake so akan bata suke. Yana da tabbas cewa shine mai kyakkyawar makoma, su ne masu mummunan ƙarshe. Yana da tabbas cewa shi fa ba azali ba ne, su ne suka yi zalunci don su ne suke shirka, su suke abin da bai dace ba. Amma tare da haka sai bai dingina wa kansa ko kansu ba, sai ya ƙyale zancen a tsakiya dan ya gaskata akan wanda aikin sai nuna. Innahu la yuflihu adh-dhalimun. Sai ce me?
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون.
Wa qala Fir'aunu, ga kuma abin da Fir'aunu ya faɗa dangane da 'yan fada, sai ce: ya ayyuhal mala'u, ya ku taron shugabanni 'yan fada ta, kuji kuji, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, da dai ban taɓa sanin kuna da wani abin bauta ba wanda yake ba ni ba. Mummunar huɗu ba da aka taɓa yi a ban ƙasa kenan. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban taɓa sanin kuna da wani abin bauta ba gaba ɗaya in ba ni ba. Dan haka fa auqidli ya Hamanu ala tini, kai Haman babban wazirin sa kenan, je ka hura wuta ka gasa block wanda ake gini da shi na jan gargari, a wata jar kasa da ake gini da ita, sa mata makuba. Fa auqidli, je ka gasa min ita da wuta. Idan ka gasa ta ta yi ƙarfi, wato yadda za a iya yin gini. Faj'al li Sarhan la'alli attali ila ilahi Musa, gina mun wani katafaren gini mai tsawo, shine sarh, gini mai tsawo irin gidan nan na sarauta. Ni kuma zan hau, la'alli attali ila ilahi Musa, mai yiwa idan na hau in leko in ga inda ubangijin Annabi Musa din yake da yake faɗa cewa ubangijin sa na sama. Gina mun wani gini in hau in leko shi. Wa inni la zannuhu min al-kazibin, ya ce kai tsammani ma nake kariya yake, babu shi ma gaba ɗaya. Da ya ce yana sama ɗin nan tsammani ne kawai. Yi mun gini in hau in gani in akwai din, in ko ba to kai ina ma tsammanin ƙarya ne. Ka ji abin da Fir'auna ya faɗa. Wattakbar huwa wa junuduhu fil ardi bighairi al-haqq, yayi girman kai shi da irin rundunarsa gaba ɗaya a ban kasa ba tare da gaskiya ba. Wa zannu annahum ilaina la yarji'un, suka yi tsammanin cewa da dai ba za su taɓa komowa gare mu ba, in ji Allah ta'ala. Tsammanin su ba za su komo ba. Wannan mummunar kalma kenan. Ɗaya kalmar kuma ita ce waccan wadda suratul Nazi'at ta kawo, fa hasara fanada fa qala ana rabbukumul a'la, ya ce da su ana rabbukumul a'la, nan kuma ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. To kaga duk wannan Ubangiji ta'ala yana nuna wato irin yadda girman kan Fir'auna yake da kangare ma Ubangiji, amma duk da haka bai gagara Allah ba. Dan aya ta gaba ta ce:
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم، فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار، ويوم القيامة لا ينصرون. وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة، ويوم القيامة هم من المقبوحين.
Allah ce fa akhadnahu wa junudahu, sai muka riƙe shi shi da rundunarsa, muka danke su da azaba. Fa nabaznahum fil yam, muka watsa su cikin ruwa, wato ainihin teku ya haɗiɗiye su. Fanzur kaifa kana aqibatu zalimin, duba ka ga yaya ƙarshen azzalumai ya kasance. Ai mun karanta wannan tun cikin suratu Yunus da sauran surorin da suka wuce baya, da Allah ya dulmiyar da su cikin ruwa, ya zanto gaba ɗaya ya halakar da su. Waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar, muka mai da su su ne shugabanni, jagorori da ke kiran mutane zuwa ga wuta. Allah tsare mu. Shugabanci mara kyau kenan, ya zanto sun kirayi mutane kan bata. Wa yawmal qiyamati la yunsarun, kuma ranar tashin kiyama ba za a taɓa taimaka musu ba, dan ba mai taimakon su. Wa atba'nahum fi hadhihi ad-dunya la'na, a nan rayuwar duniya mun bibice su da la'anta. To shine malamai suka ce ma'ana kamar an sunnanta wa al'umma ne cewa da an ambaci Fir'auna da Hamana da mutanensu a ce la'anahumullah, a la'ance su. Shine mun bibice su da la'anta. Dukkan bayi na gari, ko da bakin su bai ce ba Allah wadaran su, a zuci sai ya ji dai kai Allah wadaran Fir'auna. Yau me kuma na faɗin cewa wai ma alimtu lakum min ilahin ghairi, waye a zuci sai ka ji ka tsine masa. To shine atba'nahum fi hadhihi dunya la'na wa yawm al-qiyamati, kuma ranar tashin kiyama, hum, shi Fir'auna da mutanensa, min al-maqbuhin, suna waɗanda za a munana halittansu. Daga qabuha yaqbuhu ne, al-qubhu, wato maqbuhi, za a munana halittansu. Ya za a munana halittansu? Shine malamai suka ce wato ainihin sawadul wujuh wa zarqatul uyun, fuskar za ta yi baki kirin, kuma idanunsu su zanto kamar ka kada bula. Ka ƙarshen muni kenan, ka ga mutum baki sannan kuma ga idansa kamar ruwan bula. Ai an riga an kare. Yau mutum yadda wujuhun wa taswaddu wujuhun, fa amma alladhina suwaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fa.
Zuqul azab ma kuntum takfurun. Kamar kuma yadda can gurin ya faɗa cikin suratu Taha, wato nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa yatakhafatuna bainahum illa bistum illa ashra nahnu a'lamu bima yaquluna idh yaqulu amsaluhum tariqatan illa bistum illa yawma. Wato ainihin za a munana halittar su kenan, hum min al-muqabuhin. Sai Allah ce:
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين.
Allah ce: walaqad atayna Musa alkitaba, haqiqa mun baiwa Annabi Musa alaihi salam littafi, min ba'di ma ahlakna alquruna alula, bayan mun riga mun halakar da alƙaryu na farko da suka gabata, bayan shuɗewar Adawa, bayan shuɗewar Samudawa, bayan shuɗewar mutanen Madina, daga bayan min ba'di ma ahlakna alquruna alula, mun ba shi wannan littafi na at-Taura ne don ya zanto basaira linnas, wato hujjoji ga mutane. Basair jam'i ne na basira, basira kuma ita ce hujja saukakkiya daga Allah. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Wa hudan, kuma domin wannan ayoyi su zanto shiriya, wa rahmatan, kuma domin su zanto rama, la'allahum yatazakkarun, ko mutane sa ɗauki wa'azi, ko kuma domin mutane su zanto masu ɗaukan wa'azi. Sai Allah ce: wa ma kunta bi janibil gharbi, an fuskantar da magana zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kunta bi janibil gharbi, baka kasance ba a gefen yamma na wannan dutsen, in qadayna ila Musa al-amra, lokacin da muka zartar da al'amari zuwa ga Annabi Musa, muka yi magana da shi, muka turo shi zuwa ga Fir'auna, kai baka wajen. Wa ma kunta min shahidi, baka kasance ka halarci wannan abin da ya faru ba. Haka Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato kenan waɗannan al'amura da ake faɗa maka yanzu na labarin Annabi Musa, taskar gaibu ce Allah ya buɗe yake sanar da kai, kai da al'ummarka. Ubangiji yake sanar da shi, don da can kafin a sanar da shi bai sani ba. Sai ce me?
ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين.
Walakinna ansha'na quruna, Allah ce sai dai mu mun halicci waɗansu qurunan, tsare ku daban-daban, karni bayan karni, su ne qurun. Fatatawala alaihim al-umr, sai tsawon rayuwa ya tsawaita gare su, wato sai suka bijire. Wato ana nufin bayan waɗancan alƙaryu, bayan su ma an halicci waɗansu alƙaryun daban-daban. Wato yanzu kuma da yake lokaci ya yi tsawo da annabta, sai aka turo ka, amma baka san me ya faru ba a da kafin a baka labari. Wa ma kunta sawiyan fi ahli Madina, baka kasance mazauni cikin mutanen birnin Madina ba. Tatlu alaihim ayatina, kan baka kasance kan cikin su ba kana karanta musu ayoyin mu. An gane ko? Walakin na kunna mursalin, sai dai mun kasance mu ne masu turo manzanni, da lokacin kai sai aka turo ka, kuma sai ake baka labarin abin da ya faru dangane da manzannin da suka wuce kafin ka.
وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون.
Allah ce: wa ma kunta bi janibi turi, baka kasance a gefen dutsen nan ba na Tur Sinin, idh nadaina, lokacin da muka kira Annabi Musa. Nudiya min janibi tur alwadi al-ayman kenan, lokacin da aka kira shi kai baka wajen. Walakin rahmatan min rabbika, sai dai mun yi rahama, rahama ta musamman daga wurin Ubangijinka gare ka, yanzu muke labarta maka abin da baka sani ba da. Litunzira qauman, domin ka gargaɗi waɗansu mutane, ma atahum min nadhirin min qablik, kafin ka wani mai gargaɗi bai taɓa zo musu ba.
Yatazakkarun. Za ka gargaɗe su ne ko sa karɓi wa'azi su shiryu su kimtsu. Su ne mutanen Makka da garin da yake daura da Makka. Litunzira qauman ma unzira abahum fa hum ghafilun. Wa kadhalika awhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha. Ummul qura Makka, man hawlaha ko ina daga cikin ɓangaren duniya. Wato ainihin iyalan gidan Imran, wato labarin na Maryam da haihuwar ɗanta da labarin Zakariya da kaza da kaza da kaza, sai ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk wa ma kunta ladayhim iz yulquna aqlamahum ayyuhum yakful Maryam wa ma kunta ladayhim iz yahtasimun. Ba ka nan lokacin da suke husumar wane ne ma zai karɓi renon na Maryama, ba ka nan lokacin da suka jefa alƙalin su cikin kogi dan ayi ƙuri'a a ga wane ne alƙalamin sa zai tsaya dan ya cancanci renanta, duk baka wajen. Amma yanzu muke labarta maka, yanzu ake baka labari. To sai kuma Allah ce
ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
Allah ce walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim, badan kada wata musiba ta fada kansu ba saboda abin da hannayensu suka gabatar na munanan ayyuka, fa yaqulu rabbana, kuma su dora cewa ai ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, ina ma a ce ka turo mana da manzo, fa nattabi'a ayatika, mu kuma mu bibici ayoyinka wajen yin imani da aiki da su, wa nakuna minal mu'minin, mu kasance cikin mummunai. Ba dan kar haka ta faru ba, da abin da suka yi sai mu kama su da laifi. Wato Ubangiji na cewa a cikin wannan aya, abin da yasa ba mu kama su da laifi ba har muka turo ka kai musu gargaɗi tukuna, dan inda mun kama su da zunubin su kafin a turo da manzo, ranar tashin kiyama suna da ta cewa sai su ce ya Ubangiji, ai baka ba mu lokaci ba, baka ba mu dama na mu numfasa har mu yi imani ba, baka turo da manzo ba, baka saukar da littafi ba. To dan kar su faɗi wannan gobe kiyama, sai Allah ya yanke harsunan su yau, ya katse hanzarin su, shine sai ya turo da manzon kuma ya aiko da littafin. Yanzu gobe kiyama kuma za su ce dan me idan an kama su da azaba? Tuni Allah ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima. Dan kada mutane ya zanto suna da ta cewa gobe kiyama, an riga an turo da manzo. Da haka ya rage naka, ya rage na mai shiga rijiya, ko dai ya shiga da ka ko ya shiga da kafa. An riga an turo da manzo, ganin damar ka ne ka yi imani da shi, ba Allah kaiwa gata ba, kanka kaiwa gata. An riga an saukar da Alqur'ani, ganin damar ka ne ka yi imani da shi, ka yi aiki da shi. In ka yi amfanin gare ka ne, in ka ki kuma illan na komawa zuwa gare ka. Ba ka da wani hanzari da zaka ce ai ba lokaci. An rayar da kai shekaru 40 ko shekaru 60 a duniya ko shekaru 50, ai babu wani hanzari da zaka ba da a gaban Allah. A gare ku akwai malamai, ko babu a garin ku ka taba jin labarin wani shahararren malami a wani gari da ba garin ku ba, ko babu a nan akwai a wani wuri. Kana da damar da zaka je ka tambayi addini kafin ka yi, amma sai ka zauna kana yi da ka, baka da hujja gobe kiyama. Jahilci ne, ba za ka taba ka hujjar da gaban Allah ba. Yau me ya hana ka koyan addini? Me ya hana ka zuwa a koya ma Qur'ani ko a koya ma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Menene ya hana ka? Yakin neman zaɓe? Me ya hana ka? Fatauci, cin kasuwar kauye, kamun kifi, rini, dinki? Menene abin da ya hana ka bi Allah ka bi manzon Allah? Baka da hujjar ko ɗaya daga ciki. Allah ya riga ya yanke maka hanzari. Sai Allah ce
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون. قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منه ما أتبعه إن كنتم صادقين.
Falamma ja'ahum al-haqqu min indina, yayin da gaskiya ta zo musu daga wajenmu, Qalu, sai suka rinka cewa laula utiya mithla ma utiya Musa, dan me ba a bashi ba irin abin da aka baiwa Annabi Musa? Haka suka rinka cewa, wai shine uzurin su. Su wane ne masu wannan maganar? Waɗansu malaman tafsirin suka ce Yahudu kenan. Wasu suka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma ya zo da sanda mana jefar ta zama macijiya, ya sa hannu cikin hamata fitar ya kyalle mana. In ya zo da wannan ba ya da shi. Laula utiya misla ma utiya Musa, dan me ba a bashi ba irin abin da aka baiwa Annabi Musa? Sai Allah ce awalam yakfuru bima utiya Musa min qablu? Abin da aka baiwa Annabi Musa din ba, ai sun san da wannan din kuma suka bijire ma Annabi Musa, yanzu kuma sai su nemi ba Annabi Muhammad irin abin da aka bashi. Qalu, abin da suka rinka cewa dangane da Annabi Musa alaihi salam, sihrani tazahara ko kuma sahirani tazahara, kira'a guda biyu kowace tabbatacciya ce. Idan muka ce sihirani tazahara, al'amuran nan guda biyu sihiri ne iri biyu tazahara da suke taimakekeniya da juna don su ribaci hankulan, haka suka ce. Idan kuma aka ce sahirani tazahara, waɗansu masu tsafi ne guda biyu da suke taimakekeniya da juna kawai don su rinjaye hankulan su sa mu bi su. To su wane ne masu sihiri guda biyu, ko kuma menene ababen sihiri guda biyu? To kowace daga cikin maganganun akwai, wato a cikin kira'ar kowace akwai maganganu guda uku. Idan muka ɗauki kira'ar sihirani ta zahara, waɗannan al'amura ne guda biyu waɗanda suke sihiri. Waɗansu malaman tafsirin suka ce suna nufin wato ainihin littafin Annabi Musa at-Taura da kuma Linjila ta Annabi Isa, su ne sihiri ne guda biyu. An gane ko? Waɗansu malaman suka ce a abin da suke nufi wato ainihin Alqur'ani da Linjila. Waɗansu suka ce abin da ake nufi Alqur'ani da Taura. Maganganu nawa kenan? Uku. Ko dai ana nufin cewa at-Taura da Linjila, ko Alqur'ani da Taura, ko Alqur'ani da me Linjila. To wace ce magana mai rinjaye? Kafin mu rinjaye sai mu koma ɗaya kira'ar sahirani tazahara. Idan suka ce masu sihiri ne guda biyu, to nan ma sai aka samu maganganu guda uku. Wato masu sihiri ne guda biyu, Annabi Musa da dan uwansa Haruna kenan. Ko masu sihiri ne guda biyu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Annabi Isa. Ko masu sihiri ne guda biyu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Annabi Musa. Mun samu maganganu nawa? Uku a nan gurin, uku a can, ba sun zama shida ba? To shine sai mu dunkule sai su koma zance ɗaya. Menene zance mafi inganci bisa ga cewa sahirani tazahara, masu sihiri guda biyu? Shin mu ce Annabi Musa da Haruna ake nufi, ko Annabi Musa da Annabi Isa, ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Annabi Musa? Wanne ake nufi daga ciki? Zance mafi inganci ana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Annabi Musa. Annabi Muhammad da Annabi Musa. Haka idan muka je sihira ne da zahara, ababen sihiri ne guda biyu, me ake nufi? Shin ana nufin Attaura da Linjila, ko Linjila da Alqur'ani, ko Alqur'ani da Attaura? Reshen wancan zancen nan da su, ana nufin Alqur'ani da me? Da Attaura. Ibn Kasir ya ce abin da ya sa muka rinjayar da wannan zancen karina qur'aniya. Yace idan kai istiqra'i a cikin Alqur'ani mai girma, yayin da duk aka koro labarin Annabi Musa, sai a hada Annabi Muhammad tare da shi. Ce wannan wani sirri ne cikin Qur'ani, za ka gane shi idan ka bibici Alqur'ani mai girma. Yace ɗauko cikin Suratul An'am, wuri na farko da aka ambata, Allah ce qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira wa ulimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum qul illahu thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Na an yi labarin Annabi Musa da littafin sa Taura ko sai Allah ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'u. An gane ku? Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi wa litunzira ummul qura wa man hawlaha. Wato kaga sai aka kawo labarin Alqur'ani a wajen. Haka kuma a wuri na biyu da Allah ce summa atayna Musa alkitaba tamaman ala alladhi ahsana wa tafsilan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun. Sai Allah ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Kaga nan gurin ma an kawo su tare da juna. Yace to tunda ko a can an hada su da juna, nan gurin ma lalle an hada su da juna. Karina qur'aniyya banda nan ya kawo wadansu wurare, amma na suka ta mana akan guda biyu. Ku koma Alqur'ani za ku gani inda aka kawo kisoshi, za ku samu ana hada Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Annabi Musa.
Da haka qalu sahirani tazahara, sai suka ce wannan masu tsafi ne guda biyu, wato Annabi Musa da Annabi Muhammad kenan. Ko sihirani a bisa ga wannan kira'ar, ababan tsafi ne guda biyu, suna nufin Qur'ani da me? Da at-Taura. Wa qalu inna bi kullin kafirun, suka ce ai mu dukkan su kowanne mun kafirce wa kowanne. Ka ji fitaurin kai na Yahudu, in mun ɗauka ra'ayin malaman tafsirin da ke cewa Yahudawa ne suka faɗi wannan, ko kuma mutanen Makka bisa ga ra'ayi na biyu da ke cewa mutanen Makka ne suka faɗi wannan magana. Sai Allah ce fa in lam yastaji qul fa'tu bi kitabin min indillahi, ka ce da su ku kawo wani littafi min indillahi daga wurin Allah, huwa ahda minhuma, wanda yafi waɗannan guda biyan zama shari'a. Ku kawo wani littafi da yafi at-Taura, ku kawo wani littafi da yafi Alqur'ani. Shi yasa Ibn Kasir ya ƙara bayani ya ce duk a cikin littattafai dama mun yadda duk duniyar musulmai ta amince ba littafi mafi daraja mafi kima sama da Alqur'ani. Yace na biyunsa shine at-Taura. Shi yasa ake gwa masu da juna, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna allazina aslamu, ba annabi ɗaya bai aiki da ta, annabawa. Yahkumu biha an-nabiyyuna allazina aslamu lil ladzina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru bima tuhfizu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada fala takhshaw an-nasa wakhshawun wa la tashtaru bi ayati thamanan qalila wa man lam yahkum bima anzala Allahu fa ulaika humul kafirun. Saboda haka sai ake yawan ambatanta kusa da Alqur'ani dan saboda kimarta. Ku kawo wani littafi da ba a Taura ba, ba kuma Alqur'ani ba, huwa ahda minhuma, wanda ya fi su zama shari'a, in kuntum sadiqin, inda gaske ne da awar da kuke tabbatanci ga Alqur'ani ko at-Taura. Sai Allah ce
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبعه ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Fa in lam yastajibu laka, in basu ansa maka ba wannan kalubalen da kai musu, fa'alam, ka kwanda sanin cewa annama yattabi'una ahwa'ahum, sani dai kadai suna bibitar soye-soyen zukatansu. In ka ce da abokin zance kawo hujja, ya kasa kawowa, to me ya kamata yi? Sai ya sauka daga kan ra'ayinsa. In kuma ya kasa kawo hujja, ya ki sauka daga kan ra'ayinsa, me kenan ke nufi? Fa'alam annama yattabi'una ahwa'ahum, sani dai kawai suna bin soye-soyen zuciyarsu ne. Wa man adallu, babu ko mai bata a ban kasa, mimman ittaba hawahu, sama da wanda yake bibita soye-soyen zuciyarsa, bi gairi huda min Allah, ba tare da shiriya daga wajen Allah ba, ba tare da wahayi daga wajen Allah ba. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin, lalle Ubangiji ta'ala baya shiryar da mutanen da suke azzalumai. Ma'ana in an zo ja in ja ta fuskar dalili, baya shiryar da su ya ba su fasahar da za su kure masu gaskiya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Shine la yahdi al-qawma zalimin. Sai ce
ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا، إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين.
Allah ce walau qad wassalna lahum alqawla, hakika mun bibiyar da zance, wato lahum, domin su kafirai da su kan gare, mun bibiyar da zance cikin Alqur'ani. Wassalna yani atba'na alqawla ba'dahu bi ba'd, mun bibiyar da zance cikin Alqur'ani mai girma. Wani lokacin mu kawo labarin wuta, wani lokacin mu kawo labarin aljanna, wani lokacin mu kawo kisoshi, wani lokaci mu kawo misalai. Lahum, domin su, la'allahum yatazakkarun, ko san ɗauki wa'azi, shine wasalna. Wani malami kuma, Imamu Mujahid, yake cewa wasalna bi ma'ana fassalna, hakika mun fayyace zance, shine Alqur'ani. Innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl, domin alqawl shine Alqur'ani. Afalam yadabbar alqawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum alawwalin. Alqawl ana Alqur'ani, innahu laqawlun fasl. Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab.
Wato mun fayyace zancen filla filla, daki daki, la'allahum yatazakkarun, ko sun karɓi shiriya su karɓi wa'azi. Allazina atainahum alkitaba min qablihi, amma waɗanda muka ba su littafi tun kafin zuwan alqur'ani, waɗansu daga cikin yahudu da waɗansu daga cikin nasara, hum bihi yu'minun, zaka samu suna imani da alqur'ani yanzu bayan zuwan su. Wa idza yutla alaihim qalu amanna bihi, idan an karantar da su sai ka ji sun ce eh, lalle mun yadda da shi, littafi ne daga wajen Allah. Innahu alhaqqu min rabbina, lalle gaskiya ce tabbatacciya daga wajen Ubangijinmu. Inna kunna min qablihi muslimin, mu da ma tun kafin zuwan alqur'ani musulunci shine zaɓin mu bisa ga tafarkin annabawan da suke kafin alqur'ani, bisa ga tafarkin Annabi Musa da annabi Isa, musulunci shine zaɓin mu. Da alqur'ani ya zo ko bai ci karo da da'awar sauran annabawa ba, sai ma wani ƙarin samun sauƙi da aka samu, ababe masu wahala a cin yanzu an sassauta su. To akwai waɗanda suke irin wannan. A Imamu Zuhuri yake cewa ko shakka babu to daga cikinsu akwai Najashi Ashamatu Malikul Habasha, sarkin Habasha, wanda ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da ya taba ganin annabi ba, tsira da aminci su tabbata gare shi. Gashi sun yi zamani da annabi, amma Allah bai arzuta shi da ganin annabi ba. Ya musulunta a garinsa, har kuma ya mutu bai samu daman yin hijira ba. Da ya mutu a Madina, annabi ya sa aka yi masa salatul ghaib. To shine har malamai suke kawo lafz, wato irin kacici kaci, su ce da kai wani tabi'i ne annabi yi wa sallah? Kaga sai kanka ya daure, ya za a ce tabi'i kuma a ce annabi ya masa sallah? Ana annabi sai dai ya sallah gaba sahabi. Sai ce ga wani tabi'i ne fa bai zamani da annabi ba, amma annabi ya masa sallah. To dan a ka'ida tabi'i shine wanda ya imani da annabi amma bai taba ganin sa ba, ya ga wanda ya ga annabi. To kaga Najashi ya ga waɗanda suka ga annabi, sun Ja'far ibn Abi Talib lokacin da suka je can hijira, amma shi bai ga annabi ba, amma Allah ya alfa shi da musulunci har ya mutu bai ga annabi ba. Da haka ba a sa shi cikin jerin sahabbai, sai dai a sa shi cikin jerin tabi'ai. An gane ku? Yake cewa lalle Najashi yana cikin waɗannan, su ne waɗanda idan an karantar da su ayoyin alkur'ani, wa idza yutla alaihim qalu amanna, ya idan an karanta musu ayoyin sai kaga sun ce mun yi imani da shi. Innahu alhaqqu min rabbina, lalle gaskiya ce wannan daga wurin ubangijin mu, wato ainihin inna kunna min qablihi muslimin. Kamar yadda kuma a can cikin suratul Ma'ida yake nuna idan an karanta musu alqur'ani, tara ayunahum tafidu min ad-dami, zaka ga idanunsu suna fitar da hawaye da saboda jin tsoron Ubangiji, suna masu roƙon gafara, suna masu tabbatar da imani, suna cewa ya Allah, rubuta mu cikin waɗanda suke masu shaidawa gare ka cewa kai ne wanda ka cancanta abota musu shi kadai. To sai Allah ce:
أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون.
Ula'ika, irin waɗanda aka ambata ɗin nan a baya, yu'tauna ajrahum marratayn, za a ba su ladan su kashi biyu, bima sabaru, sanadiyan hakurin da suka yi bisa ga cutarwa mutanen su. Ladan farko shine annabin da suka yi imani da shi kafin zuwan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan wanda suka yi imani da Annabi Musa ne, suna kan koyarwarsa, annabi na zuwa suka yi imani da shi, sai a ba su ladan sun yi imani da Annabi Musa, sun yi aiki da shari'arsa, ladan sun yi imani da annabi Muhammad, sun yi aiki da shari'arsa. Idan wanda suke kan koyarwar annabi Isa ne, ba su canja ta ba, suna nan kuma har annabi Muhammad ya suka yi imani da shi, su ma sai a ba su ladan kashi biyu. Ulaka yutawna ajrahum marratayn bima sabaru, sanadiyar haƙuri da juriya da suka yi. Saboda galibi in za ka bi koyarwar annabin zamaninka daidai wa daida, to sai ka samu cutarwa daga wajen al'ummarka. Sai ka ce ka fiye zafafawa cikin addini, ka matsa lamba, ka hana mutane su saki. To sai ka yi haƙuri, ka ɗauki juriya. To sanadiyar wannan sai a ba su lada kashi biyu. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata. Kafin mu ci gaba, hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim daga Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi bin Qais kenan al-Ash'ari, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mutum uku za a ba su ladan su kashi biyu ranar tashin kiyama. Mutum na farko, mutumin da ya yi imani da wani annabi kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya riƙe koyarwarsa, da annabi Muhammad ya zo kuma sai kuma ya shiga musulunci, kuma ya riko da koyarwar annabi Muhammad, ya ce za a ba shi lada biyu. Mutum na biyu ya ce bawa mummuni da yake ƙarƙashin bautar wani, Bautarsa bata sa ya sanar da haƙƙin Allah ba, yana salloli, yana komai, yana ibada tsakaninsa da Ubangiji, sannan baya ha'intar ubangidansa, ya ce shi ma za a ba shi lada kashi biyu. Na uku, mutumin da yake da baiwa ko kuyanga, ya ladabtar da ita kyakkyawan ladabi, ya koyar da ita addini, bayan ta san fari ta san baki, ta san inda yake mata ciwo, sai ya ce to shi kenan yanzu kuma na baki yanci, kin zama ya ke ba baiwa bace ba. Ta ce na zama ya shi kenan. Sai ce to kuma ina neman auren ki, samu wani alwali in zai miki ne kuma miji kuma. Yace shi ma Allah zai bashi lada guda biyu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahallu shahid, ulaika yutawna ajrahum marratayn bima sabaru wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata, kuma suna ije mummunan da aka yi da kyakkyawa. Abin nufi idan an yi musu mummuna su sai su maye gurbin da mai da kyakkyawan al'amari, shine yadra'una bil hasanati sayyi'ata. Shine annabi ke cewa wa atbi'il hasanata sayyi'ata tamhuha, ko wa atbi'is sayyi'ata al hasanata tamhuha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Ka ɗabi'anci mutane kyakkyawan ɗabi'a. In an zage ka kada karama, in an ci mutuncin ka kar kai cin mutunci, in ana gaba da kai kai kuma kar kai gaba da mutum. Mutum ya samu nashi ya hana ka, kai kuma in ka samu naka neme shi ka bashi. Ka yi sallama ya ki ansawa, duk da haka kuma ka sake maimaitawa, shi kuma in yayi kuma ka ansa. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'ati kenan. Ai abun akwai wahala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga irin abin da muka ba su. An ba haka ba ai mutum yana da zuciya, so yake shi ma in an taka shi ma ya taka. In an taka dole sai an ce sannu, in ba haka ba kuma to ayi abin da za a yi. To sai Allah ce
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Wa idza sami'u al-lagwa, yana daga cikin ɗabi'unsu in sun ji yasasshen zance. Allahu shine dukkan zance mara amfani, wanda ba amfanin addini a ciki, ba amfanin rayuwa a ciki, hira ta shaci faɗi, da kuma dukkan zance mummuna wanda ya ƙunshi zagi koyi da mutane. Su bayi na gari idza sami'u lagawa, in sun ji irin wannan zancen aradu anhu, sai su kawar da kai, sai su tashi, ko dai su hana a yi a shiga wata hirar, ko kuma ya kasance sun tashi sun bar wajen. Wa qalu, sai ka ji sun ce wa mutanen su, lana a'maluna wa lakum a'malukum, ku riƙe mummunan aikin ku, kuma muna da kyakkyawan aikin mu, ba za mu yi tarayya da ku cikin kyakkyawan aiki ba, matakar ku ba za ku iya cin, ba za ku iya karyowa ku bi mu cikin kyakkyawan aikin mu ba, mu ba za mu bi ku cikin mummunan naku ba. Salamun alaikum la nabtagil jahilin. Sai ce salamun alaikum, mu mun ƙyale ku. Wannan salamun ne ba salamu tahiyya ba, salamu mutaraka. Wato in ka zage su sun su banza da kai, ba wai ka zage su ce assalamu alaikum ba. In dai ka zage su su ƙyale ka. Salamun alaikum la nabtagil jahilin shine wa idza marru bil lagwi marru kirama. In sun wuce wuri ana yasasshiyar zance, zance na batsa mara kyau, marru kiraman, sai su kawar da kai su wuce wajen. An gane ko? Wallazina hum anil lagwi muriduna wallazina hum lizzakati fa'iluna kenan. Duk wannan siffofi ne na bayin Allah na gari. Salamun alaikum, mu ba ruwanmu da ku, la nabtagil jahilina, bana ba ma neman wauta, ba ma neman zagi. Aljahlu kenan a nan gurin ba wai na rashin ilimi ba, aljahlu na wauta ko na zagi. Kamar yadda wani ke cewa ala la yajhalan ahadun alaina fa najhala fawqa jahlil jahilina, ya ce kar wani ya mana wauta sai mu yi wauta sama da wautar masu wauta. Kaga hukuncin jahiliya kenan. To idan kai masa zagi ɗaya ya ma biyar, jahiliya kenan. Sai Allah ya
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ce innaka la tahdi man ahbabt, lalle kai ba za ka iya shiryar da wanda ka so ba, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah ta'ala shine ke iya shiryar da wanda ya ga dama, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah ta'ala shine mafi sanin suwaye shiryayyu. Wato na ana kira ana faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, daidai yake da faɗin Allah ta'ala laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Shiryar da mutane ba nauyi ne da aka ɗora akan ka ba, Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Daidai yake da faɗin sa fa zakkir inna ma anta muzakkirun lasta alaihim bi musaitir. Daidai yake da faɗin sa wa ma anta alaihim bi wakil wa ma ja'alnaka alaihim hafiza. Duk wannan yana nuna annabi ba a turo shi ba Dan ya kimsa shiriya da ƙarfi cikin zukatan mutane. Shi aikin sa wa'azi, amma kimsa shiriya cikin zukatan mutane wannan kuma gaman katar ne daga wajen Allah. Sai dai ka iya karanta wannan ayar suka ce a to kuma ai ga wata ayar Allah ya ce da shi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Wallahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard ala ila Allah tasirul umur. Lalle kai kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Nan ya ce kana shiryarwa, nan kuma ya ce ba ka shiryar da wanda ka so. Me bambancin su kenan? Bambancin su shine shiryarwar da aka ce lalle kai kana shiryarwa ita ce hidayatu bayan, shiryarwa ta bayani ta wa'azi, daidai da wanda Allah ce wa amma samudu fahadainahum, wato sai muka yi musu bayani amma fastahabbul ama alal huda. Amma nan da Allah ce la tahdi man ahbabta ita ce hidayatu tawfiq, shiryawa ta gaman katar a kama shiriya, wannan kuma a wurin Allah ta'ala ki. Sanadiyan saukar wannan aya abin da ya faru na babban Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Abu Talib. Ya so Annabi matuƙar so, da ya zo mutuwa yana kan kafircinsa, Annabi ya zo ya ce da shi ya kai baffana ka faɗi kalma guda ɗaya la ilaha illallah kalimatun ahajju laka biha indallah, kalmar da zan tsaya ma da ita gaban Allah ranar tashin kiyama. Daidai lokacin cikin majiyata akwai Abu Jahal, sannan kuma akwai Abdullahi bin Abi Umayya ibn al-Mughira. Da Annabi ya ce ce la ilaha illallah kalmar da zan tsaya ma da ita wajen Allah, sai su ce yanzu kuma zaka bar addinin dattijai, zaka bar addinin iyaye da kakanni, a targhabu an millati Abdul Muttalib, yanzu zaka bar addinin kakanka Abdul Muttalib, yanzu kakanka kuma shi kuskure yake nan. Ka san haka yan bid'a za su ce ma, yanzu tun da muke da tun duk kuskure muke yi. A targhabu an millati Abdul Muttalib, yanzu kenan zaka bar addinin kakanni. Sai Annabi ya sake maimaita masa wancan, sai ya sake maimaita masa wancan. Karshe sai ya cika da cewa shi ya mutu akan addinin Abdul Muttalib na shirka kenan. Manzon Allah ya tashi ce wallahi ba zan daina maka istighfari ba sai fa in an hana ni. Manzon Allah yayi kai masa istighfari, ya Allah yi masa gafara, ya Allah yi masa gafara, ya Allah yi masa gafara. Karshe sai Allah ya saukar da aya ya ce da shi ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Yake daga yau bai dace ba ga annabi ko waɗanda suka yi imani su ce za su roƙawa wani gafara bayan wani nan ya mutu baya da imani, bayan wani nan mai shirka ne ko ba Yahudi ne ko ba nasare ko da danginsu ne, ba za su yi musu istighfari ba bayan ya bayyana gare su cewa ƴan wuta ne, ba su ba istighfari da su. Daga nan sai annabi ya kame bakinsa bai sake cewa komai ba, sai kuma Allah ya saukar da wannan innaka la tahdi man ahbabt. To a nan gurin kamar yadda muka faɗa idan ba ku manta ba cikin suratul Tauba, wannan aya innaka la tahdi man ahbabt tana cikin wato ainihin suratul Qasas. Suratul Qasas Makkiya ce. Ma kana lin nabiyyi wal ladzina amanu an yastaghfiru lil mushrikeen, waccan kuma tana cikin wato ainihin suratu at-Tauba. Suratul Tauba ko madaniya ce. Wannan labari kuma dukan shi ya faru a Makka. Yaya aka yi nan take aka saukar da ayar Madina da ayar Makka a lokaci guda? Mun ba da ansa a wancan lokacin shekara 2 da suka wuce, wanda suke da ƙwaƙwalwa wanda cefane bai mata yawa ba za su riƙe, wanda kuma kwakwalwarsu cefane ya mata yawa kaga suna buƙatar a maimaita kenan ko? A maimaita wala Abubakar? To shine malamai suke cewa ai tana iya yiwuwa sababi ya faru amma a ki saukar da ayar sai bayan shuɗewar zamani. Annabin yana ta istighfari har sai da ya je Madina sannan aka hana shi. Ko tana iya yiwuwa wannan ayar ta sauka a Makka lokacin da annabi ke istighfari, bayan an je Madina kuma aka sake maimaita saukar ta cikin suratul Tauba. Dan akwai cikin bab na ulumul Qur'ani akwai fasali na mata karrara nuzuluhu, ababan da sun sauka sama da sau ɗaya, a saukar da aya kuma a sake saukar da ita saboda wata hikima. Wannan akwai a cikin babu ulumul Qur'an. To da wannan dai ake warware wannan matsalar ko tambayar da za ta iya tasowa. Sai ayar gaba sai Allah ce mai
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa qalu, wani hanzari da mutanen Makka suke bayarwa wai abin da ya hana su imani, suka ce in nattabi'il huda ma'ak, in mun bi shari'a tare da kai muka ce mun musulunta, nutakhattaf min ardina, to za a zo a tuge mu daga ƙasar mu a kore mu. Larabawa sai su yi taron dangi su zo su far mana ma gaba ɗaya. Dan jin tsoron kar a kore mu shi yasa mu ba za mu yi imani ba. Kaji wani hanzari, wato abin da Laraba ke cewa uzrun aqbahu min az-zamb, wato uzurin ma da yafi laifin ban haushi. In ba haka ba da can ba su yi imanin ba ma suna zaman jahiliya saboda maƙwabtaka da Makka. Ubangiji ta'ala at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, ya amintar da su duk irin fashi da makami da ake a jazira idan ka zo